Ƙasan America ta riga ta yanke hukuncin cewa ƙasan Isra'ila ta fara kai hari ƙasan Iran first, da farko, kafin ita ta zo ta kai hari. Kamar yadda na kusa da Donald Trump suka sanarwa Donald Trump cewa lalle ƙasan Isra'ila ta fara kai hari ƙasan Iran. Idan ta kai hari, su za su zo su taimake su. Kamar yadda na gaya muku shine Navy Admiral na Middle East, wato US Central US Troops na Middle East, ana kiran shi Brad Cooper, ya haɗu da Donald Trump a ranar Alhamis, inda suka tattauna akan Iran. Ga yadda tattaunawansu ya yi. Shi ya ba da shawara, ya ce ƙasan Iran, ƙasan Amerika ta kai Iran hari shine kawai abin da ya fi dacewa. Da kuma military advisor na Donald Trump, ana kiran shi Dan Caine, shi ma ya ba da shawaran cewa the only option da ya rage musu yanzu shine su kai hari ƙasan Iran. Sannan kuma su kuma reps da sanatocin ƙasan America, 52 senators, Republic senators, 177 Republic senators, su kuma sun ce a kai hari idan Iran ba ta yadda ba, amma kuma Isra'ila ta fara kai hari first. Isra'ila ta fara kai hari. Wayansu kuma sun ba da shawarar cewa lalle a yi joint war, wato Isra'ila US Isra'ila war, wato Isra'ila da ƙasan Amerika su haɗu su yaƙi ƙasan Iran tare. Wayansu sun ba da shawara haka. Amma dai yanzu sun yanke hukuncin cewa lalle cewa ƙasan Amerika a ƙasan Isra'ila ta fara kai hari ƙasan Iran. Na gaya muku zaman da aka yi a jiya ba a daidaita ba, saboda wani wuri an daidaita, wani wuri ba a daidaita ba, mafi yawan ba a daidaita ba. Saboda abin da Amerika take nema a jiya, duk da cewa an yi magana ne akan uranium enrichment, amma kuma shi Trump ya kira, ya tura sirkinsa da kuma envoy nashi Jared Kushner da kuma Steven Witkoff, inda suka tattauna akan cewa dole Iran ta ba da 60% na uranium enrichment nata wa ƙasan America. Sannan kuma facilities da ake ƙera makamashin nukiliya ta ɗauka ta ba wa ƙasan America. That is the only way da za ta iya yafe mata, ba za ta iya kai mata hari ba. Sanda su kuma ƙasan Iran suka ce ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan kuma suka ce su rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu na can kusa da Natanz, Fordo da Isfahan. Sannan Marco Rubio, sakataren gwamnatin Amerika, ya ce ba su yarda da ƙasan Iran ba. Iran sun je sun yi cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu na ƙoƙarin mallakar makamashin nukiliya, sun je sun yi a ƙarƙashin dutse, sun rufe, ba su san me suke ciki ba. Don haka su suna meeting ne da mutanen da ba su yarda da su ba, ba su sani ba cewa ko ƙasan Iran ɗin ta kai zuwa 90%, wato ta kai 90% na ƙoƙarin mallakar makamashin nukiliya, ko kuma ma ta mallaki makamashin nukiliya, ba su sani ba. Saboda Iran ba su fito musu da gaskiya ba. Sun ƙi barin Rafael Mariano Grossi, Chief Director na International Atomic Bomb Energy Agency na United Nations, ba su bar shi ya inspecting, ya je ya duba abin da yake faruwa ba. Dole su bar shi ya je ya duba, ya ga cewa ya ga me yake faruwa a wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran. Su kuma ƙasan Iran sun ce ba za su ƙara bari shi ya je ya inspecting ba, ya je ya yi bincike ba. Saboda last year around April zuwa March sun ba shi dama ya je ya duba, inda ya duba ya ga asirinsu, ya je gaya wa Amerika da Isra'ila cewa fa Iran sun kusa mallakar makamashin nukiliya, inda su Isra'ila suka kai musu hari, Amerika suka kai musu da B2 bomber. To wannan karon ƙasan Iran sun ce sun gano cewa shi ne munafiki, sun ba shi amana, shi kuma ya ci amanansu, don haka ba za su yadda ba su ba shi dama. Su dai sun ce sun fita ma daga ƙungiyar International Atomic Bomb Energy Agency, sai dai suna ƙungiyar Non-Proliferation Treaty. Amma ƙungiyar International Atomic Bomb Energy Agency sun fita daga wannan ƙungiyar saboda director Rafael Grossi Mariano ba su yarda da shi ba, saboda yana aiki wa ƙasar Isra'ila ne, suka ce agent ne na ƙasar Isra'ila. So abin da Amerika suke nema a jiya a birnin Geneva ba su samu ba. Na farko sun ce uranium enrichment 60% a ɗauka a ba su, na biyu kuma facilities a dismantle nashi, Cibiyan guda uku ma a rusa su gaba ɗaya. Sannan kuma bayan an rusa shi, sai an bar shugaban atomic bomb ya je ya bincike, ya duba, ya gani cewa da gaske ne an rusa su. Kuma ƙasan Iran ba su yarda ba. Ana tsammanin cewa, in ji foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi, sun ce za su iya ganawa kuma ranar Monday a ƙasan Vietnam, inda za a haɗu a Vietnam, ƙasan Vietnam, za a tattauna akan wannan tattauna tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila. So yanzu kuma Amerika tana ƙoƙarin cewa hukuncin da za ta yanke shine kawai ta yi striking ƙasan Iran, wato ta kai hari ƙasan Iran, amma sun yanke hukuncin cewa Isra'ila ta fara kai hari first kafin su su zo su taimaki Isra'ila su kai hari. To ya kuke ganin cewa, shin kuna ganin cewa wannan matakin da Amerika suka ɗauka cewa Isra'ila ta kai hari, kuna ga Isra'ila za ta yi nasara? Saboda ta gwada na farko an ba ta kashi, ta sha kashi a hannun Iran. Kuna ga wannan karon Isra'ila za ta yi abin kirki? Saboda Iran already ta riga ta fi ƙarfinta. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, ku yi following ɗina kuma.